To, assalamu alaikum. Muna yi wa kowa da kowa barka da shan ruwa. Akwai maganar da nake so na yi game da mutanenmu 'yan social media ko irin 'yan comment da suke comment akan mutanenmu da suka danganci 'yan fim. Kullum idan na duba social media ko kuma na duba comment sometimes, duk da ba duba nake ba, ina ga mutane suna yawan yin maganar cewa me yasa 'yan fim ana kashe mutane a arewacin Najeriya, ana kashe mutane a Zamfara da Birnin Kebbi da Sokoto da Katsina, amma mutanenmu ba za su tashi su yi bidiyo akan su yi kira da gwamnati ba. To, abin da nake so da mutane su sani, su fa 'yan fim fa ba jami'an gwamnati ba ne, ko kuma in ce ba jami'an tsaro ba ne. Babu yadda za a yi jami'an tsaro suna aikinsa a ce dan fim ya shiga hurumin wannan aikin saboda kawai yana so ya burge wasu mutane. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba don komai ba, saboda mu 'yan fim kullum idan abu ya tashi, mutane 'yan gari ko kuma 'yan social media, mutanenmu da suke iya zuwa su magana, sai su ce ana yin wani abu amma hankalinku ya tafi wani abu daban. To, mu yanzu mun isa mu sa a daina yin abin da ake yi a Zamfara ko a daina ɗaukar mutane? Kira ne, mu ma ba za mu iya yin kira ba, ba don komai ba, saboda idan za muka ce za mu yi kira, a wacce doka ce ta ba mu dama da sai mun yi kira? Mu jami'an tsaro ne? Mu ba jami'an tsaro ba ne ba. Ku daina maganar cewa mu za mu kira. Akwai sarki a unguwarku ko kuma a garinku, akwai malamai. Wanne malami ne kaga ko na addini ko na fasto na coci ya zo yana yin magana akan abubuwan da suke faruwa? Babu. Wanne sarki ne kaga yana yin magana akan abin da suke faruwa? Babu. Me yasa kake so mu sai mun yi? Sannan mu ɗin nan da kake so mu yi, a gurin ka fa ba mu da muhimmanci. Babu wani abu da yake tasowa mai muhimmanci ka neme mu. Hasali ma mu da muke rayuwa da ku, kallon mu kuke a wasu mutane wanda ba su da muhimmanci ko kuma mutanen banza. To, mu da kuke kallon mu a mutanen shine a nan, mu da kuke kallon mu a mutanen da ba mu da muhimmanci a cikin ku ko kuma mutanen banza, me yasa kuma idan wannan abin ya taso kuke so mu yi kira ga gwamnati ta ɗauki mataki? Ai in dai kun yadda muna da irin wannan muhimmancin, to ya kamata a gurin kuma ku mutunta mu, ku daraja mu, ku riƙa ɗaukar mu 'ya'ya kamar yadda kuke ɗaukar 'ya'yanku 'ya'ya. Idan yau fa ganin mu kuke kamar ma mu ba a musulunci aka haife mu ba, amma kuma za a iya wayar gari in wani abu yana faruwa ku ce ya kamata mu kira. Haka kuka yi ta yi wa Dauda Kahutu Rarara lokacin yana waƙe waƙensa, sai ku ce ai baya yin kira akan ana kashe mutane, baya yin kira akan ana waƙa. Amma kuma idan yanzu da zai dawo cikin ku yana rayuwa, kallon sa kuke a mawaki ne wannan mawaƙin, a wannan dan fim din. Haka ba muke arena a gurin ku. To, in har a haka muke arena a wurin ku, me yasa kuke iya so in wani abu ya faru kuma mu mu zo gabaki ɗaya a tallata da mu? Ba zai yiwu ba. In har kuna so mu wancan aikin, sai kun ɗauke mu 'ya'ya, sai kun mutunta mu, sai in matsalar mu ta taso kun mai da ita matsalar ku, kamar yadda matsalar ku in ta taso kuke so mu ma ta zama matsalar mu. Ba wai ina so in ce ko na yi challenging abin da yake faruwa a jihar Zamfara ba ko a Birnin Kebbi ko a Sokoto. Abu ne wanda ya shafi duk mutumin Najeriya, mu ma ya shafe mu. Amma ba mu kaɗai za mu taso mu wannan aikin ba, da ku za a haɗa ya aikin nan. Idan kana da wayarka ta 10,000 ko ta 100,000 ko ta miliyan 1, kai ma ka kafa waya, jama'a za su saurare ka. Ba dole sai mu ba. Mu kuɗin da kake gani muna da influence, haka kake gani in wannan matsalar ta taso. Amma idan wani abu ya taso mai muhimmanci, zagin mu kuke, kuna kallon mu mutanen banza, kuna kallon mu kafirai, kuna aibata mu, kuna cin zarafin mu da iyayen mu da 'ya'yan mu da 'yan uwan mu. Mu ma mutane ne kamar kowa, amma ba kwa ba mu muhimmanci. Amma duk lokacin da irin wannan abin ya taso, a lokacin kuke so ku ce mana da muhimmanci. Yaushe rayuwa za ta yi a haka? Mutane ne fa kamar mu ma kamar ku fa, muna da ilimi, ba fa jahilai ba ne. Yadda kuke tunanin kuna da tunani, mu ma muna da tunani. Duk abin da kuke mana, in kuna tunanin ba ma jin haushi, ko da ba ma jin haushin, sai dai mu bari saboda suna.